Yau da kullum, kuma ni ne chairman na wannan plaza Canji House.
Ranka ya daɗe, za mu so mu ji irin hada-hadar da kuke gudanarwa a wannan kasuwa mai albarka.
Eh, irin hada-hadar da muke gudanarwa ba wani abu bane ɓoyayye, harka ce ta siye da siyarwa. Wannan kasuwa duk wanda ya ji an ce kasuwar canji, kasuwa ce ta canjin kuɗi. Wanda za ka kawo kuɗin wata ƙasa ka karɓi na nan ƙasar ko kuma ka kawo ka duk za ka iya zuwa ka siya, za ka iya zuwa a siyar maka. Duka ba yadda ba ta yiwuwa.
To ranka ya daɗe, a matsayinka na shugaba a wannan kasuwa, za mu so mu ji irin gwagwarmayar da aka sha kafin a samu kai a wannan matsayi.
To ita kin san duka rayuwa duk inda kika ga mutum ya taka wani mataki akwai ƙalubale da ya fuskanta. Ba wai kawai ya tashi ya gan shi a haka ba ne. Don kowa in zai baka labarinsa, wani in ya baka labarinsa ma sai ka yi kuka. To ita rayuwa tana ɗauke da irin wannan ƙalubalen duk inda ka ga mutum a wani mataki to akwai abin da ya taka a baya kafin ya zama yadda yake. Duka rayuwa generally tana da irin wannan abubuwan da sauransu.
To ranka ya daɗe, ya yanayin hada-hadar canji yake tafiya?
Alhamdulillah, harka ce wadda ko da yaushe wani lokacin ka ji abin yayi sama kamar ba zai dawo ba. Wani lokacin kuma ka ji yayi ƙasa. Wani lokacin abin zai baka riba, wani lokacin kuma ya baka, a baka ka sha zuma, wani lokacin kuma ka sha maɗaci. Ma'ana wani lokacin za ka siya ka ci riba, wani lokacin kuma in ta juya abin za ka ga kamar kawai ana kwashe ma kuɗi saboda yanayin asara da ta yi. Duka ba yadda baya kasancewa. Akwai faɗuwa akwai riba. Amma alhamdulillah gaskiya ribar ta fi yawa.
Ko akwai wani ƙalubale da kuke fuskanta a kan canji, duba da za ka ga wani ya kira ya ce maka yana buƙatar ya ba da, yana so ya ba da naira a bashi dala, ko kuma ya ba da dala a bashi naira, ya gayyaci ku, ya yi inviting ku zuwa wani hotel ko wani abu. To wani abun ya samu, ta yaya kuke magance haka?
Eh to gaskiya ni dai more especially ni ban taɓa yin irin wannan ba. In ba wai na san mutum wanda muke harka da shi ba ne ta yau da kullum. Dan kasantuwar ya ce in same shi a wani waje wannan ba zan ƙi zuwa ba. Amma kawai mutum ya ɗau waya ya kira ni ya ce in je hotel in same shi saboda akwai abubuwa da yawa da suka faru da mutane. Akwai wanda suka je da kuɗinsu aka karɓe aka kashe su, akwai wanda suka sun tsira da ransu. Akwai wanda kawai an kashe ba a san wanda suka kai, wasu an ƙwace musu kuɗi. Duk dai ga nan abubuwa da yawa ya faru. To mu a ƙa'idar kasuwar mu a yanzu duk wanda ya kira ka in ba kwastoman ka ba ne wanda daman kuna harka da to ba amfani ma ka tashi ka tafi wani waje wai hotel. In wani abu ya faru da kai ƙungiya ba abin da za ta iya a kanka. Amma idan a kasuwar ka ne aka kawo maka wani abu ya faru ƙungiya za ta tsare maka, za ta zama gatan ka ta shige ma gaba a duk abubuwan da suka faru.
Kamar yadda kuka ce kun ɗauka haka, to wane kira da jan hankali kuke da shi wa masu yin haka?
Eh to, ai in kunne ya ji jiki ya tsira. Tunda ka ga abu ya faru da wancan, ya faru da wancan, ya faru da wancan. To kun ga kai ma ya kamata ba sai an ce ma komai ba, ya kamata kai ma ka ɗau darasi. Eh, mutanen akwai wanda nan ma aka zo aka kira su a mota, aka kira su zo muyi harka. Ya zo daga shiga motar kawai aka tafi da shi. Yanzu ƙarshenta kawai sai dai gawarsa aka tsinta bayan wasu 'yan kwanaki. Akwai wanda an ɗauke su Allah dai ya tsiratar da rayuwarsu ba a kashe su ba. Amma mun sha mun ga abubuwa da yawa wanda kuma ya zama izina amma yanzu baya faruwa. Saboda mutane kowa kusan ya yi hankali. Kowa ya yi hankali a irin abubuwan da suke faruwa.
Ko me yake kawo muku koma baya?
To koma baya dama haka ne wani kin san duk ba abin da yake tabbata a sama ko da yaushe sai in ban da ikon Allah. Ita harkar rayuwa dama haka take komai wani lokacin zai tashi zai dawo. To ikon Allah shi kaɗai ne a sama kullum wanda baya canzawa. Wannan rayuwa dama tana canzawa kuma duk lokacin da ganka a wani matsayi da ba kai ba ne wani ne. Wataran za ka ga ba kai ba ne wani ne. Ko lokacin ka ya wuce a zo ayi da wani ko kuma tafiya ko canjin mazauni ko kuma dai rasuwa duk ba abin da baya faruwa.
Wane irin gudunmawa kuke bayarwa wa matasa?
Eh, matasa gaskiya da yawa tunda waje ne wannan wanda yake kasuwa wani za ka ga daga gari kaza ya zo, wani ya zo daga gari kaza. To abin da ake a harkar shugabanci a nan duk matashin da aka ga zai yi abin da ba daidai ba akan kira shi a hukunta shi don wataran su ne da gurin. Su matasa su suke tashi kai kuma wanda kake ganin ka girma ƙarfin ka ƙarewa yake kullum. To duk mun ana ƙoƙarin a control ɗin rayuwar matasa da sauransu bakin gwargwado.
Wane kira kake da shi ga matasan da kuke jagoranta a ƙarƙashin wannan ƙungiya?
Ni matasan da muke tare da su a wannan waje da ma na ko ina inda suke abu ɗaya ne zuwa biyu zuwa uku zai taimake ka duk.